Radio Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Sashen Hausa na gidan Rado Garkuwa FM ke kira akan mita 107 zangon FM. Jama'a masu saurari, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa tare da ku a sashen labaran namu na Hausa, mai gabatarwa Jazuli Sadis tare da tallafin Muhammad Loli Kanta a ɓangaren na'urori. A kanin labaran namu za ku ji cewa yau ne duniya ke biki na tuni da ranar kare haƙƙin mata. Za ku ji cewa ƙungiyar masu aika kuɗi da karɓar su ta ƙasa ta nuna takaicinta ga rasa aikin wasu mambobinta na kamfanonin Al'izza. An gudanar da taro tsakanin makiyaya da jami'an tsaro a yankin Tilaberi. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. A yau ne duniya ke bikin a sallar kare haƙƙin mata. A nan Maraɗi an gudanar da bikin wannan sallar a nan Santar Godiya, inda taken sallar ta bana a wato kare haƙƙin mata da samun daidaito fannin aiki da cin gashin kai, tare da fargar da matan da neman a na kai. Hajiya Sa'ajin Juna, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin a wato mata da ke fafutuka a nan, a ɗauke da bayani a na taken sallar ta bana.
Sallah ce dai ta duniya gaba ɗaya, amma mu a nan Nijar sai muka ce akwai 'yancin kai, akwai daidaituwa, akwai kuma halojiya dogara da kai. To shi ya sanya a yau ga sallah ta bambanta da sallah. Sai muka gani ga 'yan mata nan wurin nan, ga mata nan, kowa ya kawo exposition ke shi. Kuma duk menene ya kawo shi? Saboda mata su tashi tsaye da kan kansu, su nemi na kansu da kan kansu, ba sai su tsaya kula abam abam ba. Akwai ciwo. In ka tashi da sahe za ka tawar aiki, Allah bai sa ba kana da ɗan kuɗin ka ba, in matarka tana da abubuwa da yawa sai ta taimake ka, sai a ƙara a ci da iyali. Wai mata suna cewa a'a, an ka ba namiji kuɗi zai ta arme, ba wannan ba ne ba. Ba ki iya hana arme an Allah ya kawo shi. Kuma daidaituwa da ake cewa, babu zancen mace ta zama daidai da mijinta a cikin addinin mu na musulunci na Nijar gaba ɗaya. Dan saboda Nijar dai gomiya tara tara musulmi muke. Shi yasa da muka ta yi asis muka ce wannan addinin musulunci mun ba shi ƙarfi sosai da sosai, ya zamanto addini ne cikakken shi Nijar.
A wani fanni ake magana daidaito?
Daidaito a wajen karatu ne. Karatu ne, na yi ilimi babba, ka yi ilimi babba, kai namiji, ba dan kai kana namiji ba kai Isa ba ko kuma Sani ba, a ni ina wace ne sa'a take ko wace ce ma, a sai a ce ka wanga namiji na ya kamata wanga matsayi sai namiji za a bashi, wanga matsayi bai dace ga ɗiya mace ba, ya dace ga ɗiya mace tun ilimin ta kai daidai can, ta yi karatu, ta yi ƙoƙari. Mun yi ta yawo cikin dazuzzuka muna ce a sa ɗiya mata lakwal, an sa ɗiya mata lakwal da yawa kuma sun ilimi kenan a ba su su ma matsayi. Muna fata a cikin wannan iko na CNSP a ƙara tunuwa da mata sosai da sosai. Mun ta asisu dukkan mun commission kin nan biyar, mun ce muna neman ministère de la Promotion de la Femme a maidota. Ina sa ran in Allah yarda president kinmu za ya sauraron mu da kunnan basira ya maido mana direction kin ministère kin ta Promotion de la Femme, saboda abubuwa da yawa muka shuka a wannan wurin, mata sun samu, sun ilimi, sun yi komai a cikin shi, ba masa wannan abubuwan su zube mana a banza.
Kun saurari Hajiya Sa'ajan Juna, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata da ke fafutuka a nan Maraɗi, da ke da wannan ƙarin bayani. Sakamakon halin rashin a shigar kuɗi da kamfanonin masu zaman kansu ke fama da shi yanzu haka dai, kamfanin aika kuɗi na da karɓar su na Al'iza Transfert d'Argent ya buƙaci wasu ma'aikatan shi da su ajiye aiki a don raɗin kansu, don kada kamfanonin ya samu durƙushewa kenan. Wannan ne yasa ƙungiyar masu aika kuɗi da karɓar su ta ƙasa ta nuna alhininta bisa ga wannan hali da mambobinta za su shiga na rasa aiki. Abdulkarim Manasiru Jibo, shugaban ƙungiyar kamfanonin na aika kuɗi da karɓar su ta ƙasa a Nijar, ya mana ƙarin bayani.
Kamar yadda dai kuka ji, 5 ga wannan wata na Mars na wannan shekara na 2025, akwai wata takarda da wannan kamfanin aika da karɓar kuɗi da ake cema Al'iza ta hiddo, take ce ma ma'aikatan da ra'ayinsu suke son su bar aiki su zo su sa sunakinsu, za a sallame su. An ka muka ce to mu a matsayin mu na wannan ƙungiya da ke kula da haƙƙin wannan ma'aikatan da ke cikin wannan kamfanukan, mun ma muna jimami wannan rayuwa, wannan hali da wannan kamfanukan suke ciki, duba da yanayin rayuwa da ƙasar mu take ciki. Amma muka ce duk da haka nan, a matsayin mu na ƙungiya da ke kula da wannan haƙoƙin wannan ma'aikatan da suke cikin wannan kamfanukan, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba a ɓangaren ceto wannan matasan da wannan ma'aikatan cikin wannan da ke cikin wannan kamfanuka. Za mu iyakacin ƙoƙarin mu insha Allah don mu hiddo musu haƙoƙin su, ko da wanda za su yarda su je ma su ba da sunakin su, Muka ce insha Allah za mu duk yadda kamata mu yi ta hanyar doka saboda mu ga sun samu incin su, sun samu haƙoƙin su da doka ta tanada musu. Sannan kuma muna kira ga gwamnati ta sa hannu ta saboda a samu a fara tallafa mu kamfanukan da irin wannan kamfanukan da suke ɗauka matasa aiki, saboda duba da yanayin rayuwa da ayyukan da suke ba matasa, don ya kamata a sa musu hannu. Sannan kuma muna son kuma a ja hankalin masu wannan kamfanukan su dawo saman su bi doka, saboda ko da dai ka buɗe kamfani kana ba matasa aiki, dole ne ya kamata ka bi doka. Doka na kan kowa, don ya kamata su ma a ce su bi doka, su sa su ba matasa haƙƙin su yanda doka ya tanadar musu. Wannan halin da suke ciki ya shafi kowa. Yau ko baka cikin wannan ɗaya daga cikin wannan kamfanukan, baka rasa wani ɗan uwa. Ko kuma muna kira ga ma'aikatan da ke cikin wannan kamfanukan cewa ya kamata su tashi su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda a samu a yi gwagwarmaya tare, a gudu tare, a tsira tare a kan abin da ya shafi wannan gwagwarmaya da muke yi na nemo haƙƙin wannan mutanen da suke aiki cikin wannan kamfanukan aika da karɓa.
To kada ku shafa dai, labaran da rahoton na ci gaba da zama ku a wannan kafa ta Rediyo Garkuwa FM. A jiya ne wani taro ya wakana tsakanin magabatan jami'an tsaro da wakilan ƙungiyoyin makiyaya na jihar Tillabéri, yankin da ke fama da matsalar tsaro a shekaru da dama. Buraima Dodo shine sakatare janar na ƙungiyar ta makiyaya a Renna, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
L'objectif recherché, c'est de voir comment.
Manufar da ake so a cimma shine a ga yadda makiyaya da jami'an tsaro za su haɗu wuri ɗaya su gane ma juna. Domin a zahiri akwai maganganu na son zuciya da suka taso, lamarin da kuma bai gyara hulɗar da ke tsakanin makiyaya da jami'an tsaro. Da ma wakiltattu na hukuma da ke da nauyin sanin wasu batutuwa da suka shafi makiyaya tare da jami'an tsaron. Wannan taron dai don a yi muhawara ne, a faɗi gaskiya, sannan kuma a ba da shawarwari don warware matsala.
Faire aussi des propositions pour améliorer la situation.
Da wannan bayani ne a muka zo ƙarshe abin da suka kina fuskar labarin namu na sashen Hausa. A maimacin kanin labarin, kun ji cewa yau ne duniya ke bikin tuni da ranar kare haƙƙin mata. Kun ji cewa ƙungiyar masu aika kuɗi da karɓar su ta ƙasa ta takaicinta na yadda rasa aikin wasu mambobinta na kamfanonin Al'iza. Kun ji cewa gudanar da taro tsakanin makiyaya da jami'an tsaro a yankin Tillabéri. A madadin Muhammad Lauli Kanta da ya sarrafa na'ura, ne da na gabatar da labarin, Jazuli Sadis ke fatan mu wani lafiya.